الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Uwa musulmi, bayan godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da kuma yabo gare shi da kuma salati ga ma'aiki annabinmu kuma shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ina jan hankalinmu baki ɗaya mu ji tsoron Allah mai girma da ɗaukaka, mu kiyaye dokokinsa. Ya uwa musulmi, Allah Maɗaukaki ya sanya wa kansa suna. Dama shi Allah shi ke sanya wa kansa suna, wani daga cikin halittarsa baya sanya masa suna. Allah ya kira kansa Ar-Razzaqu, shine mai yawan arzitawa. Allah Maɗaukaki yana cewa: "Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin." Allah shine mai yawan arzutawa kuma shine ma'abucin ƙarfi. Allah mai ƙarfi ne, babu wanda ya fi ƙarfinsa. Kuma duk abin da kake gani a duniya, Allah ne ke arzuta shi. Kuma sannan ya gaya mana subhanahu wa ta'ala shi ne ma khairur raziqin, shi ne fiyayyen masu arzutawa. Allah shi kaɗai shi ke arzuta kowa. Duk wanda ba shi ba, in ka samu arziki ta hanyarsa, sunansa sababi, ba shi ne arraziƙu ko arrazaƙu ba. Amma Allah Maɗaukaki shi ne mai arzutawa na haƙiƙa. Ya ku bayin Allah, mu sani, yaya Allah ba zai zama kuwa shi ne mai yawan arziki kuma shi ne mafi arzutawar masu arzutawa ba? Alhali kuwa tun lokacin da za a busa wa bawansa rai, yayin da za a halicce shi, ya aika mala'ika. Mala'ikan nan aka umarce shi da abubuwa huɗu. Ya rubuta arzikinsa, shine farkon abin da yake rubutawa, bi katbi rizqihi, kamar da kowa daga cikin ku ya haddace daga hadithin Abdullahi ibn Mas'udin radiyallahu ta'ala anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Farkon abin da ake rubutawa shine arzikinka, ya kai bawan Allah. Kuma Allah Maɗaukaki ya rubuta wannan abu dama can a Lauhil Mahfuz tun kafin ya halicci sammai da ƙasa da shekara 50,000. An rubuta wane zai ci kaza, zai karya da kaza, zai ci abincin rana kaza, zai ci da daddare ma kaza, zai ci, zai sha kaza, ba zai sha kaza ba. Duk Allah Maɗaukaki ya rubuta wannan abu tun kafin ya halicci sama da ƙasa da shekara 50,000 a lissafi irin na Allah. Allah baya mantuwa. To a lokacin zai sa mala'ikan nan lokacin halitta, sai a ce a rubuta arzikin nan. Sai mala'ika ya rubuta wane zai samu kaza, wane zai samu kaza, zai zama kaza a duniya, zai ci kaza, zai ci kaza, zai samu aiki kaza, zai rayu har ƙarshen rayuwarsa a matsayinsa na kaza. Sannan za a rubuta ayyukan da ajalinsa, kwana nawa zai a duniya, numfashinsa adadin guda nawa ne, ranar yaushe zai rasu, a ranar duk an rubuta. Sannan za a rubuta irin aikinsa, aikin kirki zai ko mummuna, kuma sakamakonsa aljanna za shi ko wuta, duk a ranar za a rubuta, amma ba gaya masa ake ba, kuma har duniya ta tashi ba wanda ya san wannan in ba Allah ba. To ya Allah ko ba zai zama shine ya fi kowa kyan arzutawa ba, in ya zama ya san arzikin tuntuni kuma shi ya umarni a rubuta shi? Ya ku bayin Allah, arzikinmu sananne ne tun a lokacin da muke cikin mahaifar mahaifanmu mata, yayin da suka kafin su haife mu, tun muna ciki, kowa tun yana cikin mahaifiyarsa Allah Maɗaukaki ya gama tsara masa me zai yi. Tun ma mutum bai gama cika a matsayin halitta ba, a tsaga ido, an tsaga baki, bakin da zai ci ɗin ma ba a tsaga ba, amma an rubuta abin da zai ci. Ya zo a hadithin Abdullahi bin Mas'udin radiyallahu ta'ala anhu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa mala'ika Jibrilu ya fesa mini wani ilimi a cikin ƙirjina, a zuciyata, cewa babu wani rai da zai kwanta ya faɗi ya mutu sai face duk abin da aka rubuta masa na arzikin nan a rubutun Allah a Lauhil Mahfuz Ko a wanda mala'ika aka aiko shi ya rubuta, babu mutumin da zai bar duniya alhali sai ya kammala, ya cinye, ya haɗe duk abin da aka rubuta zai ci, to wallahi ba zai mutu ba sai ya ci shi. An gama. Shi yasa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ala, to ya ku bayin Allah, ku saurara, fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku bi dokokin Allah, wa ajmilu fi talabi, ku kyautata wajen neman. Shi neman za ku kyautata, amma arzikin an garantin ɗinsa yana nan a ajiye, baka san ta inda zai zo maka ba, amma wallahi sai ya zo tun da Allah ya rubuta. Kyauta za a baka, kwadago za ka yi, aiki za ka yi na albashi, kasuwanci kake yi, ko me kake yi, duk sunansa sababi, amma arziki Allah ya gama rubuta shi. Shi yasa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba ya ce, wala yahmilannakum istibta'ur rizqi, ganin cewa arzikin ya makara bai zo da wuri ba, kai a mahangarka cewa nayi addu'a, nayi addu'a, na nema, na nema, har yanzu ban samu ba, to kada wannan ya ɗauke ka ka nemi arziki ta hanyar saɓan Allah. Domin kuwa ba a samun abin da ke wurin Allah sai da ɗa'ar Allah. Wannan duk in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ke wurin Allah da ɗa'ar Allah ake samunsa, ba da saɓan Allah ba. Don haka in haka ne wannan zancen, kuma wallahi haka yake, don mai ɓarawo zai sata? In haka ne, kuma lalle haka ne, don mai cin rashawa ko mai ɗaukar haƙƙin da ba nasa ba zai ɗauka? Ba shi da buƙata, domin duk abin da zai ɗauka in baya cikin abin da aka rubuta masa zai ci, to wallahi ba zai samu amfani da shi ba, kuma Allah zai kaɗe albarka a cikinsa. Kuma sannan cewa an rubuta maka arziki daban da cewa an halatta maka wannan abin da ka ci. Ko wanda za ka sata ɗin ne ka ci, ko ka zalunci wani ka ci, ko ka yi wani algushi a kasuwa, ko wannan ɗin an rubuta za ka yi hakan, kuma za a yi maka uquba akan haka, amma ba a halatta maka yin haka ba. Hakanan kuma abinda mutum zai ci dai na hanyoyin haramu da riba da sauransu, da fusga da sane da haurawa gidan mutane da cuta iri-iri dai da mutum zai yi, da ɓoye aibin abin sayarwa a kasuwa, da dai dukkan nau'in cin dukiya ta hanyar da bata halatta ba. Dan mai mutum zai wannan in yana da imanin cewa lalle arzikinsa zai zo masa la mahalata, ba makawa sai arzikin ya zo? Ya kai bawan Allah, ko ka manta ne abinda Allah ya faɗa a cikin hadithi ƙudsi, cewa inda duk duniya za ta haɗu a kan su amfane ka da wani abu, ba za su amfane ka ba sai da abin da Allah ya rubuta zai same ka? Ko ka manta wannan zancen ne? Hakanan in duniya za ta haɗu a kan cewa za ta cutar da kai da wani abu, to wallahi duk inda suke da ƙarfi, kai kaɗai, amma duk duniya gaba ɗaya su taru a kanka, to ba za su cutar da kai ba sai da abin da Allah ya riga ya ƙaddara ya rubuta zai same ka. Wannan kuma ba a nufin kar ka ɗauki mataki, ka ɗauki mataki na halal, ka nemi arziki na halal, ka kare kanka ta hanyar halal, amma fa dabararka ba ita ce za ta kawo maka arziki ba, kamar yadda dabararka ba ita za ta kawar maka abin da zai cuce ka ba. Ya Allah, muna dogaro da kai. Ya Allah, mun yi imani da kai. Shi yasa Allah maɗaukaki ke cewa, wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum. Da yawa daga cikin dabbobi ba yawo suke da arzikinsu ba, ba su da sto, ba su da gida. In tsuntsu ne ka kalle shi, a ina yake kwana? ‘Yan ƙiraruwa ne, tsinke ne ya haɗa da tsinke ya yi gidansa. In iska ta taso ma za ta iya kwashe shi, ba inda za a iya ɓoye buhun hatsi a ciki.
Ɗan abin da zai iya zuwa da shi ɗan ƙanƙani ne, da safe haka zai wayi gari, in ya kaɗa fuka-fukinsa ya tashi, Allah zai shiryar da shi inda zai je samu abinci. Don me ya kai bawan Allah ba za ka yadda da wannan ba? Ka fita ka nema ta hanyar halal, kar ka saci na kowa, kar ka saci babur ɗin kowa ko motar kowa, kar ka haura gidan kowa, wallahi za ka ci kuma za ka ƙoshi. Saboda haka Allah ya tsara duk mutum, kamar yadda wani bawan Allah ke cewa ne, an tambaye shi dangane da lamarin arziki, ya ce ku kuka damu da shi, ni na yadda da cewa Allah Maɗaukaki shi ya tsaga mun arziki na, zan je in nemo, ba wai kwanciya zan a gida ba. Amma tun da kaga mai injin niƙa ya ƙera injin niƙa, to ya san cewa za a ɗebo hatsi a kawo niƙa. To tun da kaga mahalicci ya yi muƙamuƙi, ya yi harshe, an yi baki, an sa haƙorin tauna, to ya yi haka ne saboda ya kintsa zai bai wannan bakin abin da za a sa a ciki, kuma a niƙa shi, kuma a wuce da shi, kuma a markaɗa. Da haka tun da Allah ya halicce mu da wannan halittar, ya yi mana bakin da za mu ci abinci, to lalle kuwa Allah zai arzuta mu. Wannan magana ce ta masu hikima da take nuna matuƙar imani da wannan ilimin na ƙaddara. Amma kuma wanda ba yana nufin ka kwanta a gida ka ce in arziki Allah ya rubuta min yau zan ci kaza, to ina nan kwance ma sai na ci, ba zan je in nemo ba. Ba haka ake karantar da musulmi ba. Akwai al'ummar musulmi da yawa sun kasa gane wannan irin karantarwar, sai suka ɗauka ma'anarta ka zauna a gida, mu zauna ba aiki, mu zauna mu ne shugabannin malalata, mu ta kukan talauci amma ba za mu nemi sana'a ba, mu ta kukan talauci ba za mu yi leburanci ba. Kowa ya karanta wani abu na ilimi sai ya rena sana'a, ya ce shi ba zai ɗauke ta ba, wannan tafi ƙarfinsa, ai ya fi ƙarfinta. Sana'o'i da yawa sun mutu ba don komai ba, saboda muna ganin wai mun taka wani mataki na rayuwa da ya fi ƙarfin mai irin wannan sana'ar, shi ya sa ku za a zauna cikin ƙasƙanci. Amma duk mutumin da ya bi hanya ta halal, yake neman halal, kuma ya haƙuri, ba sata, ba zamba cikin aminci, ba yaudara, ya amince cewa Allah ne ke bayarwa, kuma ya yi komai ƙanƙantar jari, ya saro wani abu ya kasa ko a ƙofar gidansa ko ya je kasuwa ya zauna, to Allah ne ya san irin yadda zai samu. Ka je ka binciki tarihin nan, kullum ina faɗa mana tarihin manyan mutanen da suka zama masu kuɗi a duniya. Kowa ka ji tarihinsa za a ce maka da bakar goro ya fara, da dako ya fara. Kai me yasa ba za ka fara dakon ba? Saboda ka yi digiri, saboda ka yi masters. Yanzu masu PhD kawai Allah ne ya san adadinsu waɗanda ba su samu aiki ba. Ba abin ƙafafa ba ne wannan, dama mataki ne na license da za a baka me za ka aikata. Amma arziki yana nan a cikin ƙasa, yana nan tono shi ake yi. Duk arzikin Allah ku duba ku gani. Allah duk wuri biyu yake ambatar arziki, ya ce wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun, ya hada da sama ya hada da ƙasa. Ya ce da mutanen alƙaryu za su ji tsoron Allah su bi dokokin Allah, da Allah ya arzuta su minas sama'i wal ardi, a zubo ruwa daga sama, arziki kuma yana nan a ƙasa ta hanyar noma, ta hanyar ƙira. Ƙarfe da yanzu da muke gani, ƙarfe da za ka yi ƙira ka sassaƙa kaza ko ai kaza ai kaza, duka daga ina ake samunsa? Ƙarfe a cikin ƙasa yake, fetur a cikin ƙasa yake, ice da za a sassaƙa ai aikin kafinta daga ina yake? Bishiyoyi ne ga sunan a gunmu. Don haka duk arzikin yana nan a ƙasa. Basira ce dama amfanin zuwa makaranta, ka karanta injiniyarin ɗin, ka karanta meye, don ka zo ka san waɗannan abubuwan ne. Sai ka exploring ka ga menene ya dace da ni, me zan iya, sai ka kama ka nemi arziki. Ba ka zauna in baka samu aikin gwamnati shikenan kuma a kama fashi A kama sata, a kama zage-zage da cewa ai dole sai an mun, haƙƙina ne ai mun kaza, in ba haka ba zan buge duk wanda na ga dama. Allah ba zai baka wannan uzurin ba, ya kai bawan Allah. Inda ana wannan, da babu wani ɓarawo da za a kama. To amma ba haka ba ne. Allah ya haramta sata, ya halatta a ne ai kasuwanci. Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Gashi riba a cikin kasuwanci ake yin ta, amma ya halatta a yi kasuwancin, amma ya haramta riba. Don haka kana kasuwanci, riba na zuwa, tsallake ta ka rabu da ita. Allah ya haramta maka. Kana shiga cikinta kuma Allah zai hana ka albarka. Ya ‘yan uwa musulmi, wajibinmu mu sani cewa da ƙarfi da dabara ba su suke kawo arziki ba. Abin da ke kawo arziki, tawakkali ga Allah tare da nema. A haɗa waɗannan abubuwa biyu, ka dogara Allah ne kawai ke bayarwa, amma kuma ka tashi ka je ka nema. Kamar da muka yi magana, irin yadda muka gani, Allah subhanahu wa ta'ala bai daidaita fa duniyan nan kowa matakinsa ɗaya ba. Allah ya ce, wallahu faddala ba'dakum ala ba'dhin fi rizqi. Allah ya fifita sashen ku akan sashe wajen arziki. Allah bai yi cewa kowa sai ya zama mawadaci ba, ba haka Allah ya kaddara ba. Saboda me? A gidan jarabawa fa muke. Yaushe za mu yi tsammanin a daidaita mu? Gidan jarabawa shine duniya. Gidanmu na asali inda za mu koma shine lahira. A can ne Allah zai daidaita kowa gwargwadon kuma aikinsa. Aikinku iri ɗaya, to a sa kuma taki iri ɗaya. Bayin Allah na ƙwarai, manya-manya annabawan Allah su ne sama da kowa, sai kuma waliyan Allah, salihan bayi. Don haka gwargwadon alaƙarka da Allah, gwargwadon matsayin da za ka samu gobe kiyama. Babu yunwa a lahira, don haka ba za ka yi sata ba. Babu talauci, babu duk abin da zai ɓata maka rai ma. Amma a nan duniya za ka nemi wannan lahirar ta hanyar aikata halal kuma ka nisanci haram. Don haka kar ka yi sata, kar ka yi fashi da makami, kar ka zalunci gonar wani. Babu abin da yake hannun wani wanda ba naka ba da aka halatta maka sai da yardar wannan mutumin, kamar da Allah Maɗaukaki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, illa bi tibi nafsin. Tibi nafsin shine a ɗauka a baka kyauta, a baka sadaka, a hore maka aro, a sayar maka. Amma duk abin da ba wannan ba, kar ka halatta wa kanka wai saboda ana tsabar talauci ka ce shikenan, tunda mu ba 'yan gata ba ne, bari mu je mu ɗauki na mutane. Kai ɗan gata ne a gun Allah in ka bi dokokin Allah. Su kuma mutane a duniya, sawa'un shugabanni da ba shugabanni ba, duk wanda ya zalunce ka, za ka haɗu da shi gobe ƙiyama, Allah zai muku hukunci. Don haka babu buƙatar tashin hankali. Tashin hankali shine a ce abin da Allah ya wajabta maka kai ɗin baka aikatawa. Allah ya wajabta maka ka bauta masa, kar ka ce a'a, sai na yi kuɗi in bauta wa Allah. Wajibinka ka bauta wa Allah komai talaucinka. Wane ne a cikinmu nan yanzu ya yi wata 3 ba a girka komai a gidansa ba? Kullum muna wannan zancen. Waye ya yi wata 3? Ba kwana 3 na ce ba, wata 3 ba a girka komai a gidansa ba. Alama ce ta cewa Allah baya son ka? Ba haka ba ne. Domin ya yi wa wanda ya fi kowa so. Wane ne Allah ya fi so a duniya? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a gidansa an yi wata 3 ba a girka komai ba. Ashe talauci ba alama ce ta cewa Allah baya son ka ba. Wadata kuma ba alama ce ta cewa Allah yana son ka ba. Duk wanda ya rudu da wannan, shi rudi ne kawai na shaidan. In ka ganka kana da wadata, to jarabawa ce Allah ya baka, ya ga za ka gode masa ko ba za ka gode ba. In ka ganka da talauci, jarabawa ce, za ka yi haƙuri ko ba za ka yi ba. Ka haƙura, kar ka saci na wani. Ka haƙura, kar ka kashe wani. Ka haƙura, kar ka yi yaudara ga wani. Ka nemi abu ta halal, komai ƙanƙantar jarinka, komai ƙasƙancin irin leburancin da kake yi, ya fi maka da ka je kai sata. Idan ka haƙura, Ka je kai leburanci, a ɗora maka siminti, ka yi kwaɓa, ka ɗauka da kanka, ka hau ka ba birkila, ka sakko a baka wani abu, ka tashi a baka 3,000 ko 4,000, ka je ka ci da iyalinka da ɗan abin da Allah ya hore cikin mutunci. Wannan ya fi maka alheri da ka yi zambo, ka cuci wani, ka saci kayansa, ka ƙwace wannan kaza da kaza da kaza. Allah ba zai baka uzuri akan wannan batun da ya san ya buɗe ƙofofin arziki suna nan. Kai ne kai lalaci, baka je ka neme su ba, kuma kake ganin wai talauci zai halatta maka kai sata. Babu wannan uzurin. Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu gyara hanyar neman mu, kuma mu kyautata alaƙar mu da junan mu. Za mu yi mamakin irin yadda Allah zai arzuta mu. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka arzuta mu da halaliyarka. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka yassare mana wannan rayuwa, Allah ka buɗaɗa mana abin da ya ƙuntata na rayuwarmu. Ya Allah, ka buɗaɗa mana arziki na halal. Allah, kai ne ar-razzaqu, Allah ka arzuta mu. Allah, kai ne al-fattahu, Allah ka buɗa mana. Ya Allah, dukkan inda ƙunci yake a rayuwar wani musulmi, Allah ka yalwata masa, ka buɗaɗa masa. Allah ka haɗa zukatanmu da kai, mu gamsu cewa babu mai bayarwa sai kai, kuma mu dogara da kai, mu haƙura da abin da ka bamu, zuciyarmu ta wadatu da shi, ka cire mana kwaɗayi. Allah ka arzuta mu da abin da zai wadatar da mu daga kallon abin hannun wasu. Allah ka taimake mu duk inda rayuwa ta yi wahala, Allah ka sauƙaƙe ta. Allah ka haɗa zukatanmu a kan ɗa'a gare ka da kuma biyayya ga manzanka sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya ƙuntata a wannan ƙasa tamu, ya Allah ka sauƙaƙe shi. Allah ka buɗe basirar shugabanninmu su riƙe amana. Abin da Allah ya ɗora musu na jagorancin al'umma, Allah ka ba su damar su yi wannan amana, su yi abin da yake shine daidai, wanda gobe kiyama in sun tsaya gaban ka za su tsira. Allah ka tsirar da su, ka tsirar da mu. Allah ka sa kowa ya yi abin da ya dace, ka ɗora mu akan tafarki madaidaici. Ya Allah ka ji kan magabatanmu, Allah kuma ka yassare mana al'amuranmu. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qumu ila salatikum yarhamukum.